Ni da nan ban sani ba, na ga kaza, na ga kifi, ban san sunan sauran ba.
Bai san gida ka. Akwai tuwon shinkafa, akwai jollof, akwai tuwon masara, akwai tuwon alkama.
To, eh, to, dan Allah ki da wai ba ku da burabusko miyar kuka?
Akwai shi kake so?
Ya ku samun burabusko miyar kuka. Yawwa, yawwa. Eh, wannan na menene?
A'a, za ka wanke hannu ne a ciki.
Zan wanke hannu na a ciki? To ta ya?
Wannan za ka fasa sai ka wanke.
To.
Samushi, ke samushi, samushi, ke samushi, samushi, ke samushi, samushi, ɗan wake.
Ɗan wake, ɗan wake, ɗan wake.
Damar Sulemanu ya tsaya mun mai ɗan wake.
Mai ɗan wake, mai ɗan wake, sami da yaji, sami da mai sosai, mai ɗan wake.
Mai ɗan wake, mai ɗan wake, samushi yaji, samushi mai sosai, mai ɗan wake.
Mai ɗan wake, mai ɗan wake, sami da yaji, sami da mai sosai, mai ɗan wake.
Damar Sulemanu ya tsaya mun mai ɗan wake.
Yau a gida ai mini yawa, gani nan tafe ina jin yunwa, ba ni da ko sisi ko na.
Mayu abun yi.
Ka gama?
Ina ko. Yawwa, sai kuɗinka ko? To gahi.
Na ga ka bani ₦30. Zauna mana.
Na zauna kuma.
Ya na ga ka bani ₦30.
Me yake faruwa?
₦30 fa ya bani kuɗin a makin kuɗin abinci.
Ta yaya za ka yi ka ba da ₦30? Mahaukacin ina ne kai?
Naira 30 fa ka bani kuɗin abinci.
Ya za ka yi ka ba da ₦30 ka zauna ka ci abinci har da nama da komai, ka ɗauki ₦30 kana bayarwa na menene? Me za mu yi da naira talatin?
To don Allah don annabi fa, tun daga Gombe na zo. Ina Gombe na ina cikin kiwo na. Sai na ji a labarai ana cewa idan ka zo Kano ₦30 ya ishe ka kashe abinci ka.
Idan ka zo Kano, kai mahaukacin ina ne? A wani gidan rediyo mahaukatan ina ne aka yi labaru aka ce ₦30 za a ci abinci a Kano a ƙoshi?
Wallahi haka aka faɗa.
A'a, baka ji da kyau ba.
To baka ji da kyau ba. Ka yi batan kai, ba nan ba ne. Ba mu kuɗin mu, malam, ka kawo kuɗi in za ka kawo.
Ki tsaya ki ji. Tsaya mana na yi maka bayani ko ma me za ka faɗa ka faɗa mana.
Ina jin ka. Duk bayanin da za ka yi, in ka gama za ka biya ni kuɗi na. Ni kawai abin da na sani.
Tsaya ka ba ₦30 ba ne wannan? Ni na tafo ne, ni abincin nan na kuma da na ci da daɗi. So nake in zo da rana, in zo da safe, in zo da daddare, sai na yi sati. Ina zuwa kullum ₦30, ₦90 zan kashe kullum a nan guri.
Kai a gidan rediyon da ka ji an ce ana sayar da abinci ₦30, me yasa baka tambayi gurin sayar da abincin baka taho nan?
Cewa aka yi a Kano.
A Kano, tunda an ce a Kano shikenan a ko ina ne za a sayar da abinci ₦30?
Eh mana, tun da
Me
To ba a nan ba.
aka ce a Kano.
Me aka rubuta a nan?
Na?
Me aka rubuta a nan?
To ni iya karatu na yi? Na ban iya karatu, ni ban iya irin wannan karatun ba.
Gwara ka tattara za ka koma garinku kuma za Ka biya ni kuɗin abinci na, idan ba haka ba 'yan sanda zan ebo maka yanzu.
Wallahi. Kin ga ba a magana hukuma a gabana.
Yawwa.
Ba
Kuma 'yan sanda zan ebo maka.
a magana hukuma a gabana.
To saboda mene?
Kin ga a radun Allah, na rantse maka da Allah, naira 30 aka ce in ka zo za ka je abinci a Kano ka zo.
Dandar.
Yawwa.
Ba fa inda za ka je, ba wanda zai karɓi ₦30. Ba inda za ka je, ba inda za ka je, ka cika mana kuɗin mu kawai malam.
Waye zai karɓi 30 wani gyara masa zama kake in za kai shanu a garinku? Nawa muke sayan nama?
Kana ji ko? Don Allah, don Allah, bawon Allah. An faɗi maganan nan, an ce naira 30 ka zo Kano za ka je abinci ka koshi, ko ba faɗa ba?
An faɗa.
To, an faɗa.
Saboda haka yanzu kai kaga kai me yake damun ka?
To a tun da kashe an faɗa, ai magana ya ƙare.
Kai a garin wani wawaye ka je ko magin ₦30 aka dama ma ta kange?
Kar ka ƙara she mini wawa, ba fulatani ba wawa ba ne wallahi.
Eh, rediyo ce ta gaya ma ka zo ka ci abinci ka kwashi.
Yau wato rediyo ƙarya ne.
Ba ƙarya ba ne.
Aka ce to abin da aka faɗa a labarai gaskiya ne, sai an jima.
Gaskiya ne, ai tantilan ne.
Sai an jima ku, na gode.
Wani sai
Kaga, kunga magana ya riga ya ji ta, wanda ya yi ta ya yi ta.
Na gode, sai an jima ku.
Kuma da a Kano ya riga ya ji a rediyo ne. Shi ma wanda ya faɗa da raha ya faɗa.
Amma in ba rashin hankali ba, a ce abincin naira 30.
Gishirin ₦30 ma ai bai kai ya kawo ba.
A ina ake sai da abincin ₦30?
Faɗa aka yaji kuma bisa dukkan alamu wannan ba zai iya biyan kuɗin ku ba. Sai dai ku yi haƙuri, bari mu biya muku kawai ku tafi. Ai matsala ce dai ta riga ta faru. Amma a ce wani abincin 30 ta ina.
Na manta, don Allah zan dawo gobe.
Ka dawo, hukuma ne za ta raba mu da 'yan sanda ne za.
Ka dawo wallahi kwaɗa shi da ɗan sanda, amma yanzu dai zan biya.